Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji da ƙarshe haɗakar da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ke jagoranta ta amince da kirkiro sabuwar jam'iyyar siyasa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Jagororin adawa ƙarƙashin haɗakar da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ke jagoranta za su kirkiro sabon jam'iyya. Jigajigan adawan sun bayyana shirinsu na kafa jam'iyyar ADA, wacce za su yi haɗaka domin karɓar ragamar mulki daga hannun jam'iyyar APC a zaɓe mai zuwa. A jaridar Leadership ta tattaro cewa haɗakar 'yan adawan ta mika takardar buƙatar yi wa jam'iyyar rijista a hukumance ga hukumar zaɓe mai zaman kanta, wato INEC. Wasikar na ɗauke da adireshin shugaban INEC Professor Mahmud Yakubu da sa hannun mukaddashin shugaban ADC na ƙasa Chief Akin Richard da Sakatare Abdullahi Musa Ilayo. Hakan nan kuma wasikar na ɗauke da kwanan wata 19 ga watan Yuni na 2025, sannan an raba wa manema labarai a ranar Juma'a. INEC ta karɓi wasikar a hukumance a ranar 20 ga watan Yuni na 2025, wacce aka yi wa taken buƙatar rijistar jam'iyyar siyasa tare da suna da tutar jam'iyyar ADA. Mun rubuta wannan takarda cikin girmamawa ga hukumar INEC domin neman rijistar jam'iyyarmu, wato All Progressives Alliance ADA, a matsayin jam'iyyar siyasa, in ji wasikar. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai na daga cikin manya da ke jagorantar haɗakar 'yan adawa da nufin kayar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a 2027. Daga cikin waɗanda suka goyi bayan kirkiro jam'iyyar akwai tsohon ministan sufuri kuma tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi da Umar Ardo, jagoran ƙungiyar 'yan arewa ta League of Northern Democrats. Wannan na zuwa ne 'yan kwanaki kaɗan bayan INEC ta gargaɗi ƙungiyar siyasa cewa babu wata matsin lamba da surutun jama'a da za su sa ta kauce wa a bin ka'idar tsarin mulki da dokokin zaɓe. Hukumar INEC ta sake jaddada cewa rajistar jam'iyyar siyasa wani tsari ne mai tsauri da ke ƙarƙashin doka, ba kawai sanarwa ko farfagandan siyasa ba ce. Da wannan haɗakar 'yan adawa ta kawo ƙarshen makonni na jita-jita game da ko za su farfaɗo da wata tsohuwar jam'iyya ko kuma su kirkiro sabuwa daga tushe, kamar yadda Punch ta rawaito. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.